Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya Ubangiji, ka jiƙanta da rahama, ka saka Aljannatul Firdaus makoma gare ta. Duniya a koda yaushe muna iƙirarin ina za ki je da mu ne, ta yadda ke ƙawata mana al'amura har ki raba mu da mahaliccinmu, ki kuma sa mu manta da ranar gobe ƙiyama, ki sa mu manta da za mu yi kwanciyar kabari, ki sa mu manta da komai na lahira, wanda kuma shine dahir, shine abin da za mu tanada domin gobenmu ta yi kyau in mun shuka shi a nan gidan duniya. Amma me yasa duniya kike ƙiyayya da ƙiyama ta wajen nusar da mu gami da mantar da mu al'amuran da za mu iya zuwa mu tarar, yayin da kuma ita mutuwa ba ta sallama, ba ta ƙwanƙwasa ƙofa, ba ta ba da wani ɗan lokaci? Da zaran lokaci ya yi, babu wanda zai ce salamu alaikum, gani zan zo nan da kwanaki kaza. Kawai sai dai ta zo. In ta zo, daidai da saƙon ɗaya ba za ta ƙara maka ba a lokacin da Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya yanke za ka yi a gidan duniya. Shi yasa a koda yaushe muke ƙoƙarin nusar da ku, ya ku al'umma. Mutuwa gaskiya ce, kuma ranar tashin alƙiyama ma gaskiya ne, kwanciyar kabari gaskiya ne, tsayuwa ranar tashin alƙiyama gaskiya ne, kuma za ka ƙirga dukkanin abin da ka aiwata da hannunka da bakinka da dukkan wani sassa na gaɓoɓi na jikinka. Wannan alƙawari ne na Ubangiji ga dukkanin halittunsa kuma bayinsa. Wannan dai da kuke gani matashiya ce wacce take garin Kano, wadda take zaune a unguwar da ake kira Tinshama a cikin tsakiyar birni, wato ƙaramar hukumar Tarauni Local Government. Cikin ikon Allah, rashin lafiya ya sarƙe ta, wanda an yi ƙoƙarin ganin yadda za a ceto rayuwarta, amma ina, ashe kiran Allah ne yake dab da riskarta. Haka dai ba yadda aka iya, Allah ya karɓi baiwar Allah a daren jiya, wanda a yau ɗin nan da muke kawo muku wannan rahoto aka yi jana'izar baiwar Allah zuwa makwancinta. Ku duba ku gani, haka fa duniyar nan take, babu amana, kuma babu wani alƙawari ko wani yarjejeniya da zai sa mu saki jiki, mu sakankance, mu yi tunanin cewa mutuwa ba za ta riske mu ba, ko kuma mu yi tunanin cewa mutuwa ta iya tsofaffi ce waɗanda suka ja shekaru da dama, ko kuma mutuwa ta 'yan jarirai ce wanda ba su san daɗin duniya ba. A'a, mutuwa fa ba ta bambance babba da yaro, takan ɗauke kowa a lokacin da lokacinsa ya yi. Fatan dai Allah Ubangiji ya saka dukkaninmu idan tamu ta zo mu yi kyakkyawan ƙarshe, waɗanda kuma suka riga mu gidan gaskiya Allah Ubangiji ya saka Aljannatul Firdaus ta zama makomarsu, ya yafe kurakuransu, ya share dukkanin laifukansu, ya kuma yafe musu abin da suka aikata wanda ba daidai ba, domin Allah kai ne Ar-Rahmanu Ar-Rahimu, mai jin ƙan muminai a duniya, mai jin ƙan muminai a lahira. Allah ya Ubangiji, ba don mu ba, ba don halinmu ba. Ita kuma da ta riga mu gidan gaskiya, Allah Ubangiji ya karɓi baƙuncinta, ya ba wa iyalanta, iyayenta da 'yan uwanta da danginta haƙurin juriyar rashinta, ya kuma ba mu haƙuri baki ɗaya. Muna miƙa ta'aziyarmu ta kai tsaye daga nan Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Wannan taskar dai a kodayaushe taku ce kuma tana tare da ku, shi yasa take jajanta muku a cikin ƙunci ko farin ciki. Da fatan za ku Huta lafiya.